To fa, wannan shi ake kira matsi gani ya kulla idon shi. A dalilin zuwan da hukumar ƙasar Rusiya ta yi jiya a ƙasar Nijar cikin dare, sun ƙulla alaƙa ta musamman a yau, inda aka gudanar da zama da jami'an tsaron ƙasar Nijar da kuma jami'an tsaron ƙasar ta Rusiya. An ƙulla wannan alaƙa mai tsananin ƙarfi ta fannin harkokin tsaro tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Rusiya. Tun lokacin da aka hamɓarar da tsohuwar gwamnati ta Mohamed Bazoum a 26 ga watan da ya gabata, al'ummar ƙasar suke ta ƙoƙari, suke ta kuma tura saƙonni da kiranye-kiranye akan cewa lallai ya kamata wannan ƙasar ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da hukumar ƙasar Rusiya. Duba da yadda ake gani, hukumar ta ƙasar ta Rusiya ke ba da gudunmawa da kuma abubuwan da ya kamata a takwarar ƙasar ta Nijar, wato a cikin ƙasar Mali, duk lokacin da su ma suka fara mulki na soji. A yau an gudanar da taro na musamman a can Palais ta Reunion cikin birnin Niamey, inda aka gudanar da taro wanda aka yi musanyar kalamai, daga ƙarshe aka tabbatar da yarjejeniya tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasar Nijar ta samu goyon bayan ƙasar Rusiya 100%. A yanzu abin da ya rage kawai shine fara aiki tare domin samun nasarori da kuma shiga lungu da saƙo domin kare al'ummar ƙasar ta Nijar da kuma dukiyoyin ƙasar ta 'yan Nijar gabaki ɗaya. Wannan babban abin farin ciki ne da ya kamata kowane ɗan Nijar ya yi alfahari da shi, domin sanin kowa ne wannan ƙasar ta Rusiya ta ƙware sosai wajen fannin tsaro da kuma yadda ake yaƙar da ta'addanci ta kowane fanni, amma kuma munafukai masu gutsuri-tsoma a cikin ƙasar akan abubuwan da bai shahe su ba. Kamar da kuke gani, gashi nan shaida a rubuce, bayan da aka taron an sanya hannu akan yarjejeniya. Yarjejeniyar da aka ɗauki tsawon lokaci ana tattaunawa a yau ta zo ƙarshe. Yanzu abubuwa kaɗan ne suka rage kawai shi ma'aikatan na ƙasar Rusiya wanda za su ba ma Nijar ɗin, wanda za su gudanar da ayyukan a cikin ƙasar ta Nijar, su zo cikin ƙasar ta Nijar domin tarewa. Sai dai wannan tarewar da waccan, wannan tarewar da tarewar sojojin Faransa ta sha bamban. Wannan su yarjejeniya ce aka yi ta akan abubuwan da ya kawo su ƙasar. Ba irin waccan yarjejeniyar da aka yi ba a shekarun da suka gabata, wanda an yi yarjejeniya bisa tsaro, sai dai kuma suka zo suna haƙar abubuwan da yake akwai a cikin ƙasar. Wannan za su yi amfani ne da wannan damar domin su taimaka ma Nijar ɗin ta fita daga cikin zullun zulumi da take fama da shi, da kuma guje ma abin da kaje ka zo domin ficewar da wannan mutanen da suka yi. Saboda kowa ya san wannan mutanen mutane ne wanda ba a gane gabansu, maganin su kawai sai dai addu'a. Nijar TV 24, muna godiya da bibiyar da kuke mana. Muna roƙon mai kallon mu da sauraron mu da ya danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Idan kuma yana kallon mu a tashar mu ta Nijar TV 24 ne, ya diba ƙasan comment, mun ajiye muku link ɗin sabuwar tashar mu ta Zandar TV 24 domin samun sababbin shirye-shiryen mu. To, me za ku iya cewa ya ku ƴan uwa 'yan Nijar akan wannan abubuwan da yake faruwa? Wani fata kuma kuke ma wannan hukumar ta Nijar wadda take aiki ba dare ba rana domin ciyar da ƙasar mu gaba da kuma samar mana sababbin ci gaba masu ɗorewa da ɗimbin yawa a kowane lokaci? Mu dai fatan mu Allah ya ɗaukaka ƙasar mu, ya albarkaci ƙasar mu da ma duk wasu mutanen kirki wanda suke mana fatan alkhairi. Duk wanda yake ƙoƙarin ya ga ya taɓukar da ƙasar mu, Allah Ubangiji kai mana maganin shi duniya da lahira. Mun gode sosai da sosai.